Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce masu son yi wa sanatar Kogi ta Tsakiya kiranye ba su cika ƙa'idar da ake buƙata ba. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce nan ba da jimawa ba Bello Turji zai zama gawa. An gabatar da tsohon daraktan hukumar masu yi wa ƙasa hidima ta NYSC a gaban babban mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro har ma da wasu mutane 18. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya ce gwamnatin jihar za ta tabbatar da ci gaba da kare martabar sarakunan jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis 5 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce buƙatar kiranye da mutanen jihar Kogi ta Tsakiya suka shigar gabanta bai cika ƙa'ida ba. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Alhamis. Ta ce mutanen da suka buƙaci su yi wa sanatar Kogi ta Tsakiya kiranye ba su cika ƙa'idar da ake buƙata ba. A cewar sanarwar, mutanen da suka sanya hannu ba su kai kaso sama da 50 da ake buƙata ba. Kaso 43.86 ne suka sanya hannu domin yi wa sanatar kiranye. INEC ta ce mutane 208,132 ne suka sanya hannu daga cikin mutane 474,554, wanda hakan ke nuni da ƙasa da kaso 50. A cewar INEC, hakan ya ci karo da sashe na 69 a cikin baka. Tun a baya, wato bayan dakatar da sanatar, wasu 'yan mazaɓar suka shigar da ƙorafi tare da buƙatar yi mata kiranye. Babban bankin Najeriya CBN ya musanta batun ƙirƙirar sabbin takardun naira 5,000 da naira 10,000. A wata sanarwa da bankin ya fitar ya ce sanarwar da ake yaɗawa ba su da wato ba daga wajensu take ba. Wannan na zuwa ne bayan da ake yaɗa wasu bayanai cewar bankin na shirin fito da sabbin takardun kuɗin naira 5,000 da 10,000. An ta yaɗawa cewar bankin zai fitar da sabbin kuɗin ne daga ranar 1 ga watan Maris, wato Mayu na shekarar da muke ciki. Sai dai bankin ya musanta tare da cewar sanarwar ba daga wajensu take ba. Tsohon shugaban hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima Birgediya Janar Maharazu Tsiga mai ritaya ya kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane. Rahotanni sun nuna cewar Tsiga ya shaƙi iskar 'yanci bayan shafe kwanaki 56 a hannun masu garkuwan. An yi garkuwa da Tsiga ranar 5 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 a gidansa da ke ƙaramar hukumar Bakori ta jihar. Duk da cewar an bayar da wato an biya kuɗin fansar, amma aka ƙi sakinsa, suka ci gaba da riƙe shi na wasu makonni. Ana zargin kuɗin fansar da aka biya ya kai naira miliyan 60. Wani makusancinsa ya ce bayan biyan kuɗin fansan da mako guda sannan masu garkuwar suka kira 'yan uwansa suka haɗa su a waya suka ji muryarsa. An saki Tsiga a Zamfara jiya Laraba, kuma daga nan aka nufi da shi Abuja kamar yadda wani babban jami'in soja ya tabbatar.
Masu kallo da sauraro, labaran ran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Instagram da Matashiya TV. Muna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Lokacin shagalin bikin sallah lokaci ne da ake girke-girke da soye-soye domin daɗaɗa wa 'yan uwa da abokan arziki. To amma fa mu sani, daɗi da ɗanɗanon girkinmu zai fito ne bayan amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Alrayyan Vegetable Oil shi ne man girki da ya fi dacewa da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8:46 na dare. Kuma labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labaran Matashiya TV, wanda wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Cibiyar yaƙi da ta'addanci a Najeriya ƙarƙashin ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro sun miƙa tsohon shugaban hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima tare da wasu mutane 18. An miƙa Maharazu Tsiga mai ritaya bayan da masu garkuwa da shi suka sake shi. An gabatar da mutanen da aka kuɓutar a wajen babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Rahotanni sun ce an biya kuɗin fansa kafin sakin Maharazu Tsiga bayan sace shi da aka yi a Katsina. Daga bisani an samo shi a dajin Zamfara, wanda tuni aka nufi da shi Abuja. Kwanaki 56 ya shafe a hannun masu garkuwan. Nuhu Ribadu ya yaba wa jami'an tsaro bayan kuɓutar da mutanen. Sannan ya ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da aikin tabbatar da tsaron rayuka dukkanin al'ummar 'yan ƙasa. Hedkwatar tsaro a Najeriya ta ce sun kusa hallaka fitaccen ɗan bindigan nan Bello Turji.
Helkwatar ta bayyana haka ne yau Alhamis kamar yadda daraktan yaɗa labarai na helkwatar ya bayyana. A cewarsa, kwanakin Turji sun kusa ƙarewa, ya kusa komawa ga Allah. Ya ce a halin yanzu suna ci gaba da farautar Bello Turji kuma ba da jimawa ba za su kawo ƙarshen sa. Wannan dai na zuwa ne bayan da Turji ya hallaka mutane 11 a ƙauyen Lugu da ke ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto. Tuntuni dai helkwatar ke shan alwashin hallaka Turji da ma yunƙurin kama shi. To masu kallo da sauraro, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Ni da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa da fatan za mu kwana lafiya.